Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Amanna wallafar Asminat Ziyan. Bayan sati guda kowa ya watse, sai dai wanda mutuwar ta shafa su kaɗai ne a masarautar Zindar. Yau ta kasance Laraba, Zaidu da mahaifiyarsa suka iso gidan su Jarmai. Duk ya fita hayyacinsa domin har yanzu bai daina kuka ba, ya yi zuru-zuru kamar ya daɗe bai da lafiya. Haka dai cikin jimami ya tarbi Zaidu. Bayan sun yi ta'aziyya da gaishe-gaishe kamar yadda Malam Bahaushe ya saba, suka yi niyyar tafiya. Har za su shiga mota, Zaidu ya ce, "Au, mun manta ba mu yi wa Zubaina gaisuwa ba." Gaban mahaifiyarsa ne ya yanke ya faɗi jin ya ambaci sunan Zubaina, amma bata ce komai ba. Yayin da shi kuma Jarmai ya sauke goron numfashi ya ce, "Mu je, tana gidan bayi, ni ma tun da aka yi rasuwar nan ban san halin da take ciki ba." Cikin yanayin tausayawa Zaidu ya ce, "Allah sarki, idan ka je ka ce muna mata gaisuwa." Kwatsam mahaifiyar ta tsinci kanta da cewa, "A'a Zaidu, mu je dai, ya fi mu aika saƙon tunda har mun riga mun sami isowa." Baya musu da mahaifiyarsa, hakan yasa bai ce uffan ba, suka ranka ya zuwa gidan bayi. Tafa suke suna ɗan jefa magana tsakaninsu. Sun kai wata ƙofa, mahaifiyar Zaidu ta yi shiru, ita dai babu dalilin komai ta ji gabanta na ta faɗuwa kamar wani abu zai faru da ita. Haka ne take tilasta kafafunta tafiya har suka isa. Ko da suka je, innar bayi na riƙe da Zubaina tana fesa amai kamar ranta zai fita. Cikin zafin nama Jarmai ya isa yana faɗin, "Zubaina, Zubaina." A gefen mahaifiyar Zaidu kuwa cak ta tsaya tana ƙoƙarin ƙaryata idanuwanta. Bata yi aune ba sai je ta yi bakinta ya tona asirin zuciyarta ta hanyar faɗin, "Zubaina." Kamar daga sama Zubaina ta ji kwakwalwar ta zuƙo mata muryar, jikinta na bari ta ƙwace kanta da faɗin, "Wannan ai muryar Malama Asminat ce, ko dai mafarki nake yi kamar yadda na saba?" Innar bayi da Jarmai har da Zaidu tare suka haɗa ido, wani shiru ne ya ratsa su. Zubaina ta salale ƙasa tana faɗin, "Don Allah ku faɗa min, mafarki nake yi ko kuma a farke nake?" Da sauri Malama Asmina ta taho ta rungume ta tana faɗin, "Tabbas ba mafarki muke ba, da gani har ke Zubaina, Allah ne ya ƙara haɗa mu ta inda ba ma zato bare tsammani." Hawayen farin ciki ne suka balle wa Zubaina suna sauka a farfajiyar fuskarta. Cikin sanyin murya Malama Asmina ta ce, "Daina kuka Zubaina, ki goge hawayenki. Komai kika gani muƙaddari ne daga Rabbis Samawati, ba wayo da dabarar mu ne suka haɗa mu ba. Don haka godiyar Allah ya kamata mu yi ba kuka ba." Da yake duk abin da Malama Asmina ta faɗa kamar zuciyar take jin sa, sai ta tsinci kanta tana goge hawayen da ke malala a fuskarta. Sannan a hankali ta ce, "Allah na gode maka da ka amshi addu'a ta da na daɗe ina yi. Ka wanke min kaso mai tsoka daga jarrabawar da ka ƙaro min." Hawaye ne suka zazzagaye idan kowa. Sannan Asmina ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Rayuwa kenan mai tafiyar al'ajabi, wasu kuka wasu dariya, hakan kuma duk yanayin cikin adalcin Ubangijin Maryama, wanda ya yi mata arziki ba tare da aure ba, ya wanke ta ta hanyar ɗanta ba tare da tozarta ba." Bata yawo ne ba sai je ta yi kuka ya ƙwace mata. Zaidu yana hawaye miƙo mata wani ɗan ƙaramin ƙyalle fari mai nuni da ta goge hawayenta. Amma sai ta share hawayen Zubaina da suka goce mata. Sun daɗe a wannan yanayi sannan Asmina ta ce, "Zubaina, duk da baki da lafiya, na kago in ji abin da ya kawo ki nan." Sai da ta yi murmushi ta ce, "Ɗazu kan bani da lafiya, amma yanzu jina nake yi kamar bani da damuwar komai a duniya. Ɗaya daga cikin mafarkai na a duniya ya bayyana a zahiri. Malama Asminat, Allah ne shaida ta, na fi son ki da uwar da ta kawo ni duniya." Rufe mata baki Asmina ɗin tai, sai ta goce fuskarta ta ce, "Tsaya ki ji dalili na malama. Bayan kin tafi, tafiyar da ban ƙara ganin ki ba, sai rayuwa ta zame min kuyangar kunci, domin kwana na 5 da dawowa gida aka saida ni ₦500 ga Malam Buzu." Sai ta ci gaba da labarta mata tun farkon rabuwarsu har kawo rayuwa da take yi a yanzu, bata ɓoye mata komai ba. Dukkaninsu kuka suke, babu mai rarrashin wani. Sun daɗe a haka kafin Asmina ta ce, "Lallai Zubaina kin ga rayuwar duniya, amma duk da haka ki hori zuciyarki da nuna mata iyayenki kaddara su ce ta zo a haka." Kamar daga sama suka ji innar bayi ta ce, "Wannan kan ba kaddara ba ce, sakaci ne da hudubar shaidan, amma ni ko a tarihin maguzawa ban taba jin haka ba." Haka ne suke ta alhini. Inda Asmina ta ce, "Lalle wannan alkawari ko ba da ke ba Zubaina, na sha alwashi sai na yi duka yadda zan yi na ga mace ta koma mutum. Duk da ina ji yaƙin ya fi ƙarfi na ni kaɗai, amma dole sai na samu gudunmawar mata 100%. Matsalar mata ba ta fyaɗe ba ce kaɗai. Muna da matsaloli ɗaiɗai har guda bakwai, wanda su ne silar shigar mu guraren bokaye, muna rasa imaninmu.
Waɗannan matsaloli da muka kasa ganewa sun jawo da yawa zukatanmu sun buga, mun rasa rayukanmu. Wasu mu sun bi duniya saboda baƙin ciki, wasu sun haukace saboda ƙaddarorinsu. Shin ashe zamani bai zo ba da ya kamata mata su samu 'yancin kai? Ashe haka za mu naɗe hannu muna barin maza na walagigi da mu ba tare da mun ɗauki mataki ba? Me yasa mu mata muka rungumi kuka ba ma tunanin mafita? Shin da Allah ya ce mata su bi maza, bai ce da su matansa amana ba ne? Shin da Allah ya haramta zalunci akan kansa, bai haramta akan bayansa ba? Shin zamanin da irin sunnar da muke ƙarya muna kwaikwayo, akwai inda aure ke cin zarafin ya mace? Yau ta kai ta kawo zawarci ciwo, aure ciwo, budurcin na daɗe ban yi aure ba shi ma ciwo, yaran mu ƙanana idan sun fita zulumi muke yi kar su dawo mana budur bazar. Ina za mu saka kanmu mu huta ne mu mata? Ina matsalar mu take ta yadda za mu haɗa hannu domin mu yi gayya birni da ƙauye mu kai ƙarshen ta? Na zauna da mata, wasu sun ce laifin kakanninmu ne da suka ba wa maza girman da ya wuce nasu, shi yasa suke wulaƙanta mu. Wasu kuma sun ce sakacin iyaye mata ne da ba sa saka ido akan yaran su ƙanana, shi yasa ake musu fyaɗe. Wasu kuma sun ce rashin ilimin zamantakewar aure ne ke mai da mu baya, muna ganin kamar ba mana adalci. Wasu kuma suka ce mace ba mutum bace, shi yasa aka mai da mu tamkar kadarori. Yayin da 'yan boko suka shafa mana fatiha da faɗar lack of sexual education, yayi lahi, wanne za mu ɗauka mu gyara a daina cin zarafinmu, tunda su maza suna da hadisai da ayoyi, komai suka yi ado ne. Tana kaiwa nan ta rushe da kuka, yayin da gefe guda jikin kowa ya yi sanyi akan sabbatun Malama Asmina da ke fita cikin tsananin ɓacin rai. Jarmai bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ce, "Insha Allahu idan kin samu goyon bayan mata akan binciken inda matsalar take, na yi alƙawarin ba da motocin da za ku shiga lungu da saƙo na karkara a wayar da kan mata, a saurari matsalolinsu daki-daki, sai mu tace su mu yi musu kundi da taken mace mutum." Shi dai Zaidu bai ce ufan ba, dan yanzu shi da mahaifiyarsa ke gwagwarmayar shige da fice na sauraron kukan mata. Dan tun sanda aka gama kwana ukun yar uwarsa Juwairiya, mamansa ta haukace da laliban ta ina za ta fara dan ganin mace ta koma mutum. Da aka shiru ya ratsa su, can Zubaina ta ce, "Ba ni da abin badawa a wannan tafiyar, amma gangar jikina da harshe na za su kasance fansa akan shawo matsalar fyaɗe. Wanda da ni mai ilimi ce zan yi amfani da shi gurin nuna wa masu riƙe da madafun iko su ne suka ba da lasisin a ci gaba da keta mana haddi." Ido suka zuba mata dukkaninsu domin sun gane maganar na mata ɗaci take furtawa. Bayan wani alhini suka miƙe domin gabatar da sallar azahar. Sun shafa addu'a, Zubaina ta ce, "Malama, ina yarki Juwairiya kuwa, wadda na ji kina waya ranar nan kina cewa abban Zaidu da yarka ce Juwairiya da za a yi damban?" Sai da ta ƙara kallon Zubaina sannan ta cije baki ta ce, "Ba na son tunawa, amma bari ki ja taƙaice. Ranar da kika ji ina waya da abban Zaidu, sati ɗaya ya rage a yi auren 'yata Juwairiya. Shekara 2 tana soyayya da baban gida da yake School of Nursing yake, suna karatu tare. Ya ce shi ɗan Borno ne, yayin da ita kuma take Sokoto. Bayan bincike da komai na aure muka bashi, to da yake an riga da an saka ranar biki, sai na haɗu da jarrabawar kes ɗinki. Da yawa an so ɗaga bikin, amma na ce ko mutuwa na yi ban yafe ɗaga bikin ba. Haka dai aka yi biki babu wani armashi, aka kai Juwairiya gidan alfarma domin har da masu gadi. Bayan an gama biki da sati 2, sai na yi wani mummunan mafarki akan 'yata. Na yi ta addu'a, hankali na yi kwanciya, sai na kira kanwata da ke aure kusa da Juwairiya, na ce ta shirya zan zo ta kai ni. Mita ta hauyi min wai na bari a kwana 2, amma na ce gaskiya ina son ganin ta. Da ta ga na dage ta ce to shikenan. Wallahi Zubaina, sai da na shiga mota na kasa tuƙa ta saboda yadda jikina ke sanyi ga tsananin faduwar gaba. Sai na fito ina zillumin kila wa'adina ne yayi. Na daɗe a haka sannan na ce Idi ya zo ya kai ni. Bayan mun kama titi sai na fara jin ko dai mu juya, amma zuciyata ta rinjaye ni tana raɗa min in yi ta addu'a. Ko da muka je ƙofar gidan ƙanwata, tana tsaye tana jiran mu, don haka ɗoɗar muka kama hanya. Yayin da muka yi hon muna jira a buɗe gate mu shiga, amma mai gadi ya ce bai san zancen ba. Dan mai gida ya ce kar wanda ya shiga sai da izininsa. Ban kawo komai a raina ba, na ce kai ni fa uwar cikin ta ce. Ya ce ko ke wace ce, ni umarnin mai gidana nake bi. Abu dai kamar wasa har tsawon awa guda, amma ya hana mu shiga. Nan na kira wayar baban gida domin na sanar masa, amma waya a kashe. Ina tunanin matakin da zan ɗauka sai ji na yi fawo, ƙanwata ta ke ce mai gadi da mari. Ta yi cikin gida, ni ma da zafin nama na biyo bayanta.
Ko da muka isa, Juwairiya na kwance ɗaiɗai tana kuka, duk ta fita hayyacinta. Tana ganin mu ta fashe da kuka mai tsanani da ɗaukar hankali, tana faɗin, "Mama, ku raba ni da baban gida, mutuwa zan yi." Rike ta na yi gamgam cikin jikina ina kuka. Na ce, "Juwairiya, ke ce kika zama haka?" Ta ce, "Eh, ki fitar da ni kar ya dawo ya same ku, wallahi kashe mu zai yi." Na ce, "Kisa?" Muka furta tare ni da kanwata muna kuka. Ta ce, "Eh mama, tunda aka watse taron amarya, baban gida ya fito da katon maciji baki daga cikin motarsa. Wannan macijin kullum sai ya zo sau uku a rana, yana saka harshensa a gabana, yana ciccijawa yana kuma busawa. Sannan ya dinga saka harshensa yana fitarwa da sauri, har sai ya ga na fita hayyacina, sannan zai sulale ya yi tafiyarsa. Idan kuwa dare ya tsala zai dawo lokacin da baban gida ke kasancewa da ni. Shi ko macijin na bin jikina ya lalasar jikina. Yayin da ni kuma nake kuka mai wani irin ɗaci da dana sanin rayuwar aure mai kama da hayatul barzakhiyya. Bayan baban gida ya samu gamsuwa sai ya fita ya koma gefe, maciji kuma ya dawo ya ci gaba da nasa aikin har sai ya kammala zai yi tafiyarsa. Sai baban gida ya dawo ya rungume ni yana faɗin, "Matata, ki yi haƙuri da ni da mai gidana, ki daina sa wa ranki damuwa kina kuka, kin ji? Wannan abin na ƙaramin lokaci ne, kuma idan har zaki ci gaba da bamu haɗin kai, wallahi mu da talauci har abadan duniya. Zan biya miki bukatunki da ke mafarkin cikawa komai girman su, amma da sharaɗin ki saki jikinki, ki daina wannan koke-koken, ki daina damuwa. Kara ga daga yin auren mu ko wata 2 ba mu yi ba, kin tsotse kin fita kamanninki kamar ba ke ba." Haka zai yi ta magiya yana bani baki da rarrashi mai tankwara zuciyar mace. Amma kalma ɗaya nake iya furtawa shine ya sake ni, domin baɗinin zuciyata na raya min in tsine wa aure da ma'aurata ga baki ɗaya. Yau da gobe bata bar komai ba, har na fara sabo da macijin, bana jin komai game da shi, da ya zo nake ba shi haɗin kai. Idan ya ƙare na tabbatar ya tafi sai na yi ta kuka na, idan na gaji sai na dawo rarrashin kaina in bawa zuciyata haƙuri. Yanzu ma da kuka same ni haka macijin ne ya fita kuna shigowa. Sai ta yaye min doguwar rigar da ke jikina ba tare da hawayen idonta sun daina kwaranya ba. Lokacin da na ganta, wata irin ƙara na falla mai tafa da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin tsananin tashin hankali nake furta kalmomin sabo, dan sai na kashe baban gida zan bar gidan Juwairiya. Kanwata da ta gana rasa hankali na har imani na na barazanar salwanta, ta dafa kafaɗa ta cikin tsananin kuka ta kira sunana. Na ji ta amma ba na iya amsawa domin ruɗanin da nake ciki ya tsananta. Ta daɗe tana magana amma saboda hargitsin da ƙwaƙwalwa ta ke ciki ba na fahimtar komai, ba na ganin komai sai kalaman 'yata da jikinta. Sai can na ji ta sake cewa, "Don Allah ki daina, ina hankalinki da iliminki suka yi ne da har?" Ina ɗagowa ban bari ta furta abin da za ta ce ba, na sa hannu biyu na shaƙe mata wuya ina kuka kamar raina zai fita. Ina sumbatu cikin tashin hankali nake maimaita, "Kalli fa yarinyar nan Juwairiya." Da ƙyar ta samu ta ƙwaci kanta jiki na karkarwa. Daga nan kuma ban sake sanin abin da ke faruwa ba sakamakon ɗaukewar numfashi da na samu. Maimakon ta ci gaba da bada labarin sai ta fashe da kuka mara adadin hawaye. Zubaina kuwa tana sauraron ta tana mamakin son duniya irin na ɗan adam, musamman 'ya'ya maza da ke cin karensu babu babbaka. Sun daɗe a haka Asmina da Zubaina na kuka, da alama labarin Juwairiya na musu kunci da zugi mai tafa da damuwa. Can Asmina ta goge hawayenta ta ce, "Ko da na farfado ina kwance a ɗaki na har an kai Juwairiya asibiti. Mijina na zaune a kaina yana ɗasar da hawayen bakin ciki. Cikin wani yanayi na ambaci sunansa ba tare da ya haɗa idonsa da nawa ba, ya fara magana cikin sanyin murya da cewa, "Asma'u, mu yi haƙuri da jarrabawar da Allah ya aiko mana." Jin kalmar haƙuri jikina ya ƙara ɗaukar rawa. Na miƙe ina neman zurawa da gudu, domin kalmar haƙuri ba ta bayyana sai an zalunce ka. Abban Zaidu ya riƙe ni gamgam yana tofa min duka addu'ar da ta zo bakinsa. Da ya ga na ɗan samu nutsuwa sai ya jawo ni ya ajiye na a bakin gado. Ya ɗora hannayensa biyu a cinyoyina. Kafin a hankali ya ce, "Asma'u, ba san abin da zan ce miki ba game da ƙaddarar auren 'yar Juwairiya. Abubuwa masu amfani sun toshe a ƙwaƙwalwata." Sai ya fashe min da kuka a mai ban tausayi da rashin sanin tudun dafawa. Ni ma rub da ciki na yi na saki nawa kukan, ina tunanin yawan samari da dama da suka yi son Juwairiya, amma rabon kaddara duk sai ta ce ba ta son su. Kwatsam sai ga baban gida Allah ya aiko shi cikin kankanin lokaci, nan ko ta faɗa tarkon ƙaunarsa. Wanda a matsayina na uwa ina yawan yi mata nasiha in ce, "Juwairiya, ki rage soyayyar da kike wa baban gida domin abin yana yin yawa." Haka nake gaya mata. Sannan na ce, "Wata rana fa kalaman da yake miki a waya yana magiya da karye-karye, da kin shiga gidansa za su zama tarihi." Sai ta langwabar da kai ta ce, "Saboda mai maman Zaid?"
Sai na ce ki bari zan sanar da ke wata rana. Haka har Allah ya kawo mu daren aurenta. Bayan na koya mata dabarun zama da miji da ribar haƙuri kamar yadda nauyi ya rataya a kaina, na jagoran numfashi na ƙara jaddada mata rayuwar aure kacokam haƙuri ce. Da naga tana fahimta na ƙara cewa ba dai kina ganin ina zaman lafiya da babanki ba? Ta ce eh. Na ce mata to ba dan ki kalli ubanki wani iri zan gaya miki wannan magana ba, sai dan ya zama darasi a gare ki. Ba zan gaji da faɗa miki maza ƙudan zuma ba ne har sai na ga kamun lodayin aurenki. Ido ta ƙura min, na ja dogon numfashi gami da cewa soyayya baƙuwa ce, sai ka sakankance ka saba da ita mugun sabo, da rana tsaka za ta tafi ta barka. Abban Zai da kike gani tun haihuwarki da shekara 3 bai ƙara haɗa shimfiɗa da ni ba, sai dai yana nuna min soyayya da dukkan wata kulawa da mace ke buƙata a duniya. Lokacin da abin na sabo na ci ado ƙarshen yadda tunaninki ya baki, sai na same shi cikin kissa na zauna dab da shi ina murmushi, shi ma murmushi yayi. Na limshe idanuna na ɗora kaina a kafaɗarsa. Na fara magana mai tafa da kuka ina faɗin, Abban Zaid, me na yi maka ne ka ƙaurace wa shimfiɗata? A baya ba haka muke da kai ba, me ya kawo mana haka mijina? Ko dai kana jin na canja maka ne? Shiru ya yi min kafin can a ƙasan makoshinsa ya ce kawai ban da buƙata ne, idan raina ya yi dubu ya ɓaci. Amma na wayance da kwaikwayon muryarsa, murmushi ya yi sosai har haƙoransa suka bayyana. Bayan wasu daƙiƙu na sake laliban yatsunsa ina murzawa ina ɗan cizon leɓe na. Sai ya sha kunu kawai ya bani guri, na bi shi da kallon mamaki ina ji kamar na yi kuka, amma haka na haƙura ina tunanin ko dai wata rashin lafiya ce ta sami mijina. Wasa-wasa har shekara ɗaya gashi ba faɗa muke yi ba, abin ya dame ni sosai. Dan ko wurin aiki na fita ba ni da sukuni. Gashi idan muna zaune muna hira sai na ji mai mata guda kuka suke da maza, wanda suke su biyu su ma kuka suke da mazan, wanda suke su uku suna kuka da mijinsu, har wanda suke su huɗu ma ba su bar kuka da mazajensu ba. Sai na ji Juwairiya ta kankame ni ta fashe da kuka tana faɗin, wayyo Allah maza, ina za ku da wannan kaya haka? Da naga kwakwalwarta ba ta iya ɗauka sai na canja zuwa rarrashinta da nuna mata ba duka mazan duniya ne suka taru suka zama ɗaya ba. Na bata misali da yadda annabin rahama ke kyautatawa matansa. Dan an taɓa tambayar wa ya fi kyautatawa iyalinsa, ya ce ni na fi kyautatawa iyalina. Daga ƙarshe na yi mata fatan baban gida ya zama miji na gari a gare ta. Ina kawowa nan a zahiri na ce kai co da rayuwar maza, sai ga Zaidu ya shigo da wata zindimemiyar adda yana kuka yana sumbatu, wai yau sai ya wulaƙanta baban gida. Kuka na fashe da shi sosai domin na gama amanna in aka kashe baban gida an bashi mutuwa mai sauƙi, saboda ita gaba ɗaya ya lalata mata ƙuruciyarta wajen neman duniya. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah ma'abota bibiyar tashar White Blood Multimedia, albishirinku. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, nake farin cikin sanar da ku cewa na fara karanta wani ƙayataccen littafi mai suna Ƙararrawar So. Wallafar Zizin Fasaha a wannan tasha mai ƙoƙarin sanya muku shirye-shirye masu ilmantarwa gami da nishaɗantarwa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade